Martaba FM kuke kallo da sauraro akan adireshinmu na intanet martabafm.com da kuma YouTube Martaba FM ko ta Zeno FM. Muna nan akan shafukan sada zumunta, musamman shafin Martaba FM da ke Facebook. A cikin labarun za ku ji cewar jami'an tsaro a jihar Taraba sun hallaka 'yan bindiga fiye da 50. Wata kotu a jihar Jigawa ta yanke wa wasu mutane biyu ɗaurin rai da rai bayan samun su da laifin yin luwaɗi. Kasafin kuɗin shekarar 2024 da shugaba Tinubu ya gabatarwa da majalisun ƙasar ya bar baya da ƙura, inda wasu 'yan majalisun ke zargin kundin kasafin fanko ne a cikinsa. Daga ƙetare kuma za ku ji an kashe mutane 109 a Gaza bayan ƙarewar wa'adin tsagaita wuta. Sai ku gyara zama domin shan labarun duniyar da kuma rahotanni wanda ni Awal Kabir Sarari zan gabatar. Wata babbar kotun jihar Jigawa da ke zama a Dutse ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Muhammad Abubakar Sabo ta yanke wa Isa Haruna hukuncin ɗaurin rai da rai bayan samunsa da laifin yin luwaɗi. An gurfanar da wanda ake tuhumar ne a ranar 2 ga watan Mayun shekarar 2023 bisa zargin aikata fyaɗe, lamarin da ya saɓa wa sashi na 3 na dokar hana cin zarafin lalata ta BAPP a jihar Jigawa ta shekarar 2021. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa a ranar 10 ga watan Yunin shekarar 2022 ne wanda aka yanke wa hukuncin yau da ruwan yaro ɗan shekara 14 a wani kanti da ke Gwaram Sabuwa a ƙaramar hukumar Gwaram ta jihar Jigawa, inda ya yi luwaɗi da shi. Lauya mai shigar da ƙara Sunusi Sani ya gabatar da shaidu 5 akan wanda ake ƙara, shi kuma wanda ake ƙara ya bayar da shaida don kare kansa. Alƙali mai yanke hukunci ya bayyana cewa masu gabatar da ƙara sun gabatar da dukkan hujjojin da suka nuna cewa wanda ake ƙara ya aikata luwaɗin, inda ya yanke wa mai laifin Isa Haruna hukuncin ɗaurin rai da rai. A wani hukunci kuma, babbar kotu mai lamba 6 da ke zamanta a birnin Kudu a ƙarƙashin mai shari'a Musa Ubale ta sami wani Ibrahim Sani da ke ƙauyen Kiyako na ƙaramar hukumar birnin Kudu da laifin yin luwaɗi da yara, inda ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai. An gurfanar da wanda ake tuhumar ne a gaban kotu bisa tuhuma 6 inda suka hada da luwaɗi. Ana zargin sa da yin luwaɗi da wasu yara maza 6 masu shekaru tsakanin 11 zuwa 16, laifin kuma da ya saba wa sashi na 284 ɗaya cikin baka na kundin laifuka wanda aka yi wa gyara a shekarar 2014. Rundunar 'yan sanda a jihar Taraba ta ce an kashe 'yan bindiga fiye da 50 da ake zargin su ne ke addabar ƙaramar hukumar Bali ta jihar. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Taraba Abdullahi Usman ya shaidawa gidan talabijin na Channels a ranar Alhamis cewa jami'an 'yan sandan tare da haɗin gwiwar wasu jami'an tsaro ne suka kashe 'yan fashin dajin. Ya ce aikin haɗin gwiwar ya zo ne bayan ƙorafe-ƙorafe da mutanen yankin suka yi, wanda ya kai ga yi wa 'yan fashin kwanton ɓauna tare da kashe su. Kafar watsa labarai ta BBC ta rawaito rundunar 'yan sandan jihar Taraban ta samu labarin cewa wasu 'yan bindiga da ba a san ko su wane ne ba, amma dai ana zargin masu garkuwa da mutane ne ɗaruruwa suka kai farmaki ƙauyen Tonti da ke ƙarƙashin gundumar Mai Hula cikin ƙaramar hukumar Bali a jihar Taraba. 'Yan sandan sun ce 'yan bindigan sun kai farmaki ƙauyen ne da misalin ƙarfe 5:30 kuma suka fara harbe-harbe, kamar yadda ya shaidawa Channels. Da samun bayanan, kwamishinan 'yan sandan jihar Taraba ya bayar da umarnin turo ta zugar jami'an tsaro daga reshen Bali zuwa yankin, ciki har da haɗin gwiwar sojoji da 'yan banga da ma mafarauta. Ya ce sun ci gaba da farautar 'yan ta'addan da suka tsere, kuma an tura wata runduna ta musamman domin inganta tsaro a yankin. Sai dai ya ƙara da cewa wani abin takaici shine 'yan bindigan sun harbe mutane a yankin 12 kafin jami'an tsaro su iso. Domin rage cunkoso a gidajen yarin Najeriya, gwamnatin ƙasar ta tabbatar da sakin fursunoni 150 a jihar Kano. A cikin wani shiri na rage cunkoso a gidajen yarin Najeriya, gwamnatin ƙasar ta tabbatar da sakin fursunoni 150 a jihar Kano da ke arewacin ƙasar. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito Da yake jawabi a wajen taron gabatar da fursunonin wanda aka gudanar a babbar cibiyar tsaro a Kano a ranar Alhamis, ministan harkokin cikin gida Olubunmi Ojo ya ce fursunoni 150 na cikin guda 4,068 da za a saki a faɗin ƙasar. A cewar Mr. Ojo, sakin fursunonin na daga cikin ƙoƙarin gwamnatin tarayya na rage cunkoso a gidajen gyaran hali ƙarƙashin ƙudurin Shugaba Bola Tinubu na Sabuwar Najeriya. Ministan ya bayyana cewa an saki waɗanda suka ci gajiyar bayan sun yi zaman gidan yari na wa'adi daban-daban saboda sun kasa biyan tara ko diyya. Ya bayyana cewa wasu masu hannu da shuni da ƙungiyoyi da ɗaiɗaikun mutane ne suka tara naira miliyan 585 a matsayin wani ɓangare na ayyukan cigaban al'umma na sakin fursunonin a faɗin Najeriya, inda ya ce daga cikin kuɗaɗen an kashe naira miliyan 13,436 wajen sakin fursunoni 150 a jihar Kano. Tun da fari a nasa jawabin, kwantarola na cibiyoyin gyaran hali na jihar Kano, Suleiman Inuwa, ya bayyana cewa akwai cunkoso a gidajen yari a faɗin ƙasar nan, dalilin da ya sa gwamnatin tarayya ta ƙaddamar da wannan shiri a kwanakin baya da nufin rage cunkoso a cibiyoyin. Kwantarolan ya kuma yi kira ga waɗanda suka amfana da su rungumi su ƙananan sana'o'i domin dogaro da kai. Kada da ku sha'afa, kuna shan labaran ne daga nan Martaba FM mai watsa shirye-shiryen da a kafar intanet. Wasu daga cikin 'yan majalisun Najeriya sun koka da cewar yaudararsu aka yi domin babu komai a daftarin kasafin kuɗin da Shugaba Tinubu ya gabatar sai fanko. Sai dai wasu na ganin akwai abin dubawa. Wannan shine karon farko da shugaban ƙasa ya gabatar da daftarin kasafin kuɗi ba tare da kasafta shi ga ɓangarori daban-daban da za a yi aiki a kansu ba. Kafar watsa labarai ta BOA ta ce alal misali Bola Tinubu bai ce an ware wasu kuɗaɗe ga ɓangaren ilimi ko kiwon lafiya ko noma ko hanyoyi da sauransu ba. Abin da ya yi shine bayyana abin da za a warewa ɓangarorin manyan ayyuka da ayyukan yau da kullum. Da Shugaba Tinubu ya ce minista mai kula da kasafin kuɗi zai kawo bayanan da daftarin ya kamata ya ƙunsa daga baya. Wani abu da Yusuf Shitu, ɗan jam'iyyar NNPP daga jihar Jigawa, ya bayyana shi da yaudara. Yusuf ya ce kamata ya yi a kawo majalisa kasafin kuɗin tun watan 9 domin a samu a kammala aiki a kai, saboda a fara aiwatar da kasafin a watan farko na shekarar 2024. Yusuf ya ƙara da cewa majalisa za ta yi iya ƙoƙarinta a gani idan zai yiwu su kammala aikin kan kasafin zuwa ƙarshen wannan shekara, amma yana ganin abin da kamar wuya. Amma ga shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi na Majalisar Wakilai ta Najeriya, Abubakar Bichi, cewa ya yi kasafin da Shugaba Tinubu ya gabatar kasafi ne da zai amfani jama'a. Da yake bayani kan batun ciyo bashi da aka ce za a yi domin cike giɓin kasafin kuɗin, ƙwararre a fannin tattalin arziki Dr. Sa'ad Usman ya yi gargaɗi kan batun, yana cewa akwai alamu ana bin Najeriya ɗimbin bashi ya zuwa yanzu. Sa'ad ya ce idan an duba ƙasashen da suka ci gaba ma suna ciyo bashi, sai dai abin duba shine Najeriya ta sani cewa za ta biya basussukan da ake bin ƙasar har da kuɗin ruwa da aka ɗora. Saboda haka a rinƙa sara ana duban bakin gatari. Majalisar ta ce za ta ci gaba da zama har ranakun Asabar da Lahadi idan ta kama domin a samu a kammala aikin akan kasafin kuɗin. Daga ƙetare, ma'aikatar lafiya ta Gaza da ke ƙarƙashin ikon Hamas ta ce an kashe mutum 109 tun bayan ƙarewar wa'adin tsagaita wuta na wucin gadi a safiyar Juma'a. Ta ƙara da cewa an kuma jikkata ɗaruruwan mutane. Zuwa yanzu dai an kashe mutane sama da 14,800, a cikinsu har da yara kimanin 6,000, tun bayan hare-haren da Isra'ila ta fara kaiwa Gaza domin ruguza Hamas, wadda ta kaddamar da mummunan harin ranar 7 ga watan Oktoba a kan Isra'ila. An tsagaita wuta a Gaza ne domin shigar da kayan agaji da kuma kwashe marasa lafiya a inda rikicin ya fi kamari. Daga ɓangaren wasanni, za ku ji cewa ƙungiyar Everton ta ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yanke mata na kwashe mata maki 10 a gasar Firimiya saboda karya dokar kasuwanci. Wannan ne hukunci mafi tsauri da hukumar Firimiya mai zaman kanta ta taɓa yankewa wata ƙungiya a tarihin gasar. Ƙungiyar ta shigar da koken ɗaukaka ƙarar ne gaban kwamitin shari'a na Firimiya. Yanzu kwamitin sauraron ƙararrakin Zai sanya ranar da za a saurari shari'ar. Everton bata musanta karya dokar ba, amma bata yi tsammanin hukuncin zai yi tsauri kamar haka ba. Za a saurari ƙarar ne tare da yanke hukunci kafin kammala kakar wasa ta bana. Da haka muka kawo ƙarshen labarai da rahotannin. Kai tsaye za ku iya tafka muhawara ko bayyana ra'ayoyinku akan labarai da rahotanni da kuka ji a shafin Martaba FM da ke Facebook ko kuma adireshinmu na YouTube Martaba FM. A madadin Suleiman Ibrahim Modibbo da ya tace shirin ya kuma shirya, ni da na gabatar Awal Kabir Sarari nake fatan sake kasancewa da ku a wani lokaci. Sai an jima.